Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo da zamu nuna muku yadda ake yin depositing a MTFE kamar yadda kuka umurce mu da mu yi muku bidiyo.
Waɗanda suke biye da mu kuma a channel, na san cewa duk wasu bayanai game da MTFE ba lale ba ne ya zama kuna da su. To kai tsaye ku duba description ko comment section, sai ku yi join na Telegram group namu, za ku samu duk wani bayani. Ga kamar yadda kuke kallo, ga nan za ku ga a withdrawal a ga nan wadda muka ciccire. Mun yi trading, muna yin trading lafiya lau, suna ɗora mana refund, ma'ana 50% na abin da muka rasa a baya. To saboda bidiyon kar ya tsawo, kai tsaye a za mu shiga cikin bidiyon. Sai dai zan yi bayani akan kowane level da charges, saboda duk wanda zai shiga ya san ga abin da zai saka kafin in nuna muku yadda ake yin depositing din. Saboda idan ka turo abin da bai kai ba, in suka cire charges, to ka sani cewa ba za ka iya trading ba, dole sai ka karo.
Kuma mafi ƙarancin abin da za ka iya turowa daga exchanger ko wata wallet zuwa MTFE wallet shine $10. Ba zai ka turo abin da ya kasa da $10 ba. To kaga kenan wanda zai shiga tsarin $26, idan har ya sako babu charges, dole sai ya ƙaro $10 sun zo sun haɗu da waɗannan da ya turo na farko sannan ya iya yin trading. Haka mai $61 dole sai ya ƙaro $10 sannan ya iya yin trading. To tun a farko yana da kyau ka turo da charges baki ɗaya, a musamman waɗanda za su yi 501 ko 901. Muna fata za a kiyaye.
To wannan za ku gaba da refunding akan wannan account ɗin saboda sabon account ne. To don haka zan yi muku bayani, kowa ya lura da abin da zan faɗa a yanzu ya kuma kiyaye domin ya san me zai saka. Duk wanda zai saka $26, to ya tabbatar ya saka $30 har da charges. A tsarin $61,
ka tabbatar ka saka $65 har da charges.
Wanda zai saka $201, ka tabbatar ka saka $210 har da charges. Wanda zai saka $501, ka tabbatar ka saka $520 har da charges. Wanda zai saka $901, ka tabbatar ka saka $950 har da charges. Wannan shine ƙarshe da tsarurrukan suke har zuwa ƙarshe. Wanda zai shiga level ɗin da suka wuce waɗannan kuma yana so ya san nawa ne charges ɗin shi, to kai tsaye sai ya ɗauki WhatsApp number da muke sakawa a jikin bidiyon a ƙarshe, sai mana magana mu gaya masa, saboda ba ma so bidiyon ya tsawo. To kawai kai tsaye na ga tunda zan nuna muku yadda ake recharge ne, to bari in yi amfani da wannan account din kawai, sai in yi upgrade in matsa zuwa 61. Kawai dama dai manufar shine ku ga yadda ake yin deposit. Kamar yadda na yi muku bayani, ina da sabon account, dama ina da tsohon account ina da na dawo da shi. Abu na farko shine bayan ka shiga account ɗinka kamar haka, ka tabbatar cewa ka yi KYC, ma'ana ka yi verification.
Kafin su karɓi KYC ɗinka, zaka ga nan gurin yana kalan ja. Bayan sun karɓi KYC ɗinka, zaka ga zama kalan green kamar haka. Kawai shikenan, sai ka yi recharging.
To abin da zaka yi kawai shine sai ka taɓa wallet ɗin nan kamar haka. Zaka ga recharge ga ta nan, kawai kai tsaye sai ka taɓa kanta kamar haka. Za ka ɗan jira shi kaɗan kamar yadda kuka ga ina jira. Ga nan za ku ga sun ba mu address da za mu kwafa mu je mu yi depositing a kanta. To kawai kai tsaye sai ka taɓa address ɗin nan, ga nan kamar haka. Bayan ka yi kwafi na wannan address ɗin, sai ka je exchange ka da 'yan dalolinka suke kai, sai ka turo su zuwa MTFE. Kai tsaye bari mu yi amfani da Binance. Bayan ka shiga exchange ka kamar haka, abinda za ka yi na gaba kawai shine sai ka duba wallet, sai ka taɓa ta. Sai ka duba ka ga inda 'yan dalolinka suke kai. A ya yiwu wani zaka ga nashi suna funding, wani kuma zaka ga suna spot, musamman waɗanda suka yi P2P suka saya, za ku ga a funding dalolinku suke zama. To kai tsaye ko ma dai a spot take ko a funding take, abinda ake buƙata kawai shine ka taɓa kanta. Bari mu taɓa namu, ga sunan kamar haka. Za ka ga deposit, ga withdrawal ɗin, ita za ka taɓa kamar haka. Sai ka taɓa send via crypto network. Sai ka zo nan gurin, sai ka danne shi da ɗan kan yatsarka, sai ka yi pasting na address ɗin da ka kwafo daga MTFE account ɗinka. Bayan ka saka shi kamar haka, sai ka zo nan gurin, sai ka yi selecting na network ɗin da kake buƙatar ka tura. Wannan Tron ɗin TRC20 ita za ku ɗauka. Bayan ka taɓa kanta, sai ka zo nan gurin, sai ka shigar da adadin dalolin da kake buƙatan ka tura.
Ku lura da kyau, za ku ga na riga na yi muku bayanin adadin dalolin da ake buƙatan a saka a kowane level har da charges, saboda kar ka yi kuskure, ka tabbatar ka saka shi kamar yadda na yi bayani domin ganin ka fara trading ba tare da wata matsala ba.
Kawai kai tsaye mu, kamar yadda muka faɗa dama, upgrade zamu yi. Za mu taɓa maximum ɗin nan don mu shigar da dalolinmu a gaba ɗaya su shiga, saboda a can muna trading na dala 26, kuma dama muna da dala 3 a cikin wallet. Yanzu za mu tura dala 33 a baki ɗaya, sai su je su haɗu da waɗancan, sai su zama 61 har da charges, saboda mu fara trading a matakin 61.
Ga yana na saka 'yan daloli na gaba ɗaya. To kai tsaye bayan ka shigar da su kamar haka, sai ka taɓa withdraw. Yawwa, bayan ya nuna ma kamar haka, abinda za ka yi na gaba shine sai ka taɓa confirm. Idan da email kake amfani, za ka saka OTP da suka tura ma ta email ɗinka, 'yan dalolinka za ka ga sun tafi. To kai tsaye bari in saka OTP da suka tura mana. Yauwa, ga nan na saka OTP, kai tsaye za ku ga ga yana processing. Yauwa, ga nan kai tsaye sun ce 'yan daloli na sun riga sun shiga account ɗina na MTFE, ma'ana sun tura min. To kai tsaye sai ka koma account ɗinka na MTFE. Kai tsaye yake shiga ba kamar da ba, baya ɗaukar lokaci. To bari in koma MTFE account ɗina. Ga nan na koma account ɗina na MTFE, bari in taɓa wallet. Kai tsaye za ku ga har ya sauka. Ga nan kun gani ko? Bayan dalolinka sun zo sun sauka kamar haka, kamar yadda na faɗa muku ni upgrade zan yi, dama already ina trading. To kai idan baka taɓa yin trading ba, kuɗaɗen ka bayan sun zo su sauka anan, abinda zaka yi na gaba kawai shine zaka taɓa transfer ɗin nan, ga nan. In ka duba ga nan zaka sun sa from wallet to my asset. To a haka zaka bar shi. Idan ka bar shi a hakansa, kawai kai tsaye sai ka taɓa get verification code ɗin nan. Za su tura ma OTP ta email ɗinka. Za ka je ka ɗauko. Bari in je in ɗauko OTP da suka tura min. Ina da email ɗin a wata wayar, kai kuma idan a wayar ka take bata kan wata wayar, sai ka je ka ɗauko wannan OTP ɗin.
A ku lura da kyau a nan gurin, bayan kun yi minimizing kun je kun ɗauko OTP, za ku iya dawo account ɗinku na MTFE, a ku ga ya koma da ku baya, ma'ana kan dashboard. Abinda za ku yi kawai shine in ya mai da kai kan dashboard, kawai za ka ƙara taɓa a transfer. Idan ka ƙara taɓa transfer ya dawo da kai nan gurin, to kawai kai tsaye ba za ka ƙara taɓa get verification code ba, wannan OTP ɗin kawai za ka saka.
Yawwa, ga nan, bari in saka shi. Ga nan ina saka OTP. Bayan ka saka OTP ɗinka kamar haka, sai ka zo ka taɓa nan gurin maximum ɗin nan kawai. Kun ga kuɗaɗen sun shiga complete gaba ɗaya, ba sai ka yi wahala ba. Ga nan sun shiga gaba ɗaya. Abun lura a nan, from wallet to my asset, za ka saka a my asset kenan. Yawwa, to kawai kai tsaye bayan ka shigar da dalolinka, ka taɓa maximum ɗin nan, ku dalolinka sun shiga complete, kawai sai ka taɓa confirm transfer kamar haka. Ga nan za ka ga sun ce ka saka pin ɗinka ƙwara huɗun nan da ka seta na cire kuɗi, to shi za ka saka musu. To bari in ɗan ɓoye nawa. Yawwa, bayan ka saka pin ɗinka ƙwara huɗun kamar haka, kawai kai tsaye sai ka taɓa submit. Ga nan za ku ga na yi submitting. A kai tsaye za ku ga dalolin ga su nan babu su, sun tafi. Ga nan yanzu haka za ku ga nan sun koma dala 61.2 kamar yadda kuke gani gashi nan a nan gurin. To kawai kai tsaye abu na gaba da za ka yi shine sai ka kunna AI ɗinka. Ya za ka yi ka kunna AI? Ga nan transactions mode, shi za ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa sa, sai ka taɓa AI smart transactions kamar haka, sai ka ƙara taɓa a nan gurin, shikenan. Ga nan za ku ga mun kunna AI ɗinmu, shikenan za mu ci gaba da trading. Wannan shine a taƙaice yadda ake yin deposit a MTFE da yadda ake yin trading. A taƙaice za mu dakata a nan, ku biyo mu bidiyo na gaba don ganin yadda ake withdrawal zuwa exchange kai tsaye da yadda ake canza daloli a zuwa naira.
Mai bukatan ya yi rijista da MTFE zai iya amfani da wannan promo code ɗin, ko kai mana magana ta wannan number a WhatsApp mai guiding ɗinka don gudun ka yi kuskure. A sannan ka duba description ko comment section, ka daure ka yi join na Telegram group namu don samun update kowane lokaci. A sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Idan yau ne farko zuwa ka channel ɗinmu, ka danna subscribe ka alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su.